Littafin Rufaffiyar Zuciya, littafi na 24, kuma littafi na ƙarshe, littafi na ƙarshe. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hakan ya sa Amira cikin baƙin ciki sosai. Nuna wa Momi ta yi tana son komawa Najeriya. Haƙurin Momi ta bata akan ta bari ba yanzu ba, sai nan da wasu kwanaki. Ina ga wanda ya gabata a nan muka dakata. Na gode sosai. Sai da Amira ta yi wata ɗaya da haihuwa sannan suka dawo Najeriya, amma ban da su Don. Ko da suka dawo Najeriya, Abdulkarim baya shiga harkar Amira, ko da tana cikin bedroom ɗin Momi. Idan ya shiga dan shi yake ɗaukowa ya fito, sabida yana matuƙar son yaron. Wasa-wasa yau wanye kenan da haihuwar Kausar, amma Don babu maganar komawa Najeriya, ya ma ci gaba da aikin shi a can. Shi ko Abdulkarim rashin Amira ya fara takura shi, amma girman kai ya hana shi nunawa. Ita ma Momi ta hana Amira ta koma gidan shi, amma ta sa dole ya barta ta koma school. Sosai Amira take jin zafin abin da Abdulkarim ya yi mata, musamman idan ta shiga school ta ga babu abokan karatunta sai na ƙasa da su a yanzu da suke ta jerawa da su. Kausar da su Ammi da sauran ƙawayenta duk sun tsere mata. Kwance Abdulkarim yake saman bed, ya kasa koda rintsawa saboda wata azababbiyar sha'awa da ta taso mishi. Wayar shi ya ɗauka ya shiga pics ɗin Amira da son ɗin shi. To fa Abdulkarim, ya kamata dai a sauke girman kai, girman kai rawanin ɗaya. To ai kenan. Wata dabara ta faɗo mishi, tura mata text yayi kamar haka: "Amira, wato kin samu gurin zama a nan ko? To ki sani idan kika wuce wannan satin tabbas zan ƙara aure." Yana tura mata ya kashe wayar shi gaba ɗaya. A daidai wannan lokacin Amira tana zaune tsakiyar bed, son yana gurin Momi. Ƙaran shigowar text ya sa Amira ɗaukar wayar ta. Ganin text ɗin ya sa ta jin faɗuwar gaba. Dama babu alamar bacci a idanunta, sai ta ji ta sake watsakewa saboda ta san zai iya tunda ba son ta yake yi ba. Ita kuma ba za ta iya sanar da Momi za ta koma gidan mijinta ba. Don rungume da Kausar kam kamar wani zai ƙwace masa shi. Cikin sanyin murya ya ce, "Sweetie, time yana tafiya, bari in je na haɗa mana breakfast kafin su tsaye su tashi. Abin ya yi min yawa, kuma gashi ka kusa makara." Sake jawo ta yi jikin shi ya yi cikin rashin son yin magana ya ce, "Ai ba za ni ofis ba yau, na baki lokacin nawa duka." Ya ƙara, "Kuma ai suna wajen masu renon su ko? Ba maganar breakfast ba ne, kuma ai bana jin yunwa. Ta ya zan ji yunwa baccin muna tare da ke?" Rungumo ta yayi sosai ya shiga romancing ɗinta. Biye mishi ta yi don ba ta son ya kasance da wata buƙata ba tare da ta yi masa maganinta ba. Tsakiyar lokaci Don ya kasa rabuwa da Kausar, duk da ya san ya gajiyar da ita, amma ya kasa haƙuri. Ita ma ta kasa dakatar da shi. Jin kukan Hanif ya sa Don saurin janye jikin shi daga nata. A hankali ta tashi, gyara jikinta ta yi, sannan ta je ta amso shi. Miƙa mishi shi ta yi ta nufi toilet. Bin bayan ta yayi da kallon yana jin sabuwa dal a cikin ran shi. Ɗaura shi a saman ƙirjin shi ya shiga bubbuga mai baya yana faɗin, "Haba my daddy, ta ya za ka hana mu hutawa? Ban san ka da rigima ba." Shi ko Hanif sake saka ihu yayi, dole Don ya tashi zaune yana jijjiga shi har sai da ya kai ya sauka daga kan bed ɗin. "Haba my daddy, ta ya za ka hana mu hutawa bayan?" Oh sorry. Shi ko Hanif sake saka ihu yayi, dole Don ya tashi zaune yana jijjiga shi har sai da ya kai ya sauka daga kan bed ɗin. Ya sa shi a samar kafaɗar shi yana jijjiga shi. Ko da Kausar ta fito sai da ta kintsa sannan ta nufo su, tana ƙunshe da dariyanta saboda yadda ta ga duk ya rikice. Miƙa mai hannu ta yi za ta amshe shi. Ɗaura fuska ya yi ƙi bata. Cikin mamaki ta ce, Sweetie, ka bani shi mana na shayar da shi. Sake haɗa fuska ya sannan ya ce, sai yanzu zaki ce na baki shi bayan kina jin kukan shi tun ɗazu ki ce wai in baki shi? Ki bani kawai da daddy na masa nima abun da na iya. Murmushi Kausar ta yi ta ce, a yi min afuwa, na tuba, kuma kai ne fa ka ce min kafi ni iya reno, amma ga shi Hanif kaɗai ka kasa lallashin shi, balle su duka. Haɗa fuska ya miƙa mata shi sannan ya ce, ai ke ma dan kina da abin ba su ne, kuma ai na taya ki reno, amma ni na san duk wani yaro ya fi son daddyn shi. Wucewa ya yi ba tare da ya tsaya jin me za ta ce ba. Murmushi ta yi ta bi shi da kallo ta ce, ai da ka tsaya ka ji amsa, uwa daban ce sweetie. Kimanin kwanaki 5 kenan da Abdulkarim ya tura wa Amira text. Wannan text ɗin, amma babu alamar za ta dawo. Zaune Amira take a falo, Son yana kan cinyarta sai kuka yake yi, amma hankalinta baya gurin shi. Cikin mamaki Momi ta nufo ta inda take ɗauke da Son ɗin, sai a lokacin Amira ta yi saurin kai hannunta za ta amshi Son. Ganin Momi ya sa ta ji wata irin kunya. Zama Momi ta yi sannan ta ce, Amira, lafiyar ki kuwa? Na ga kwanan kina cikin damuwa, duk kin canza, kina da damuwa, ni tamkar mahaifiyarki ce, ki sanar da ni, insha Allah zan yi miki maganin abin. Wasu irin hawaye Amira ta ji suna gangarowa saman fuskanta. A sanye ta ce, Momi, abban Son baya so na, ya tura min text akan idan ban dawo ba zai wani auren, kuma na san zai iya. Abdulkarim da yake gab da shigowa falon tsayawa yayi yana jin abin da Amira take faɗi. Murmushi Momi ta yi ta ce, Allah ya baki sa'a, bari ya zo sai ya baki takardanki, ni da kaina zan samar miki wani mijin wanda ya fi shi, dan ba za ki zauna da kishiya ba. Wata irin faɗuwar gaba Abdulkarim ya ji, irinsa shigowa ya yi jiki a sanyaye ya gaida Momi. Cikin girmamawa Amira ta gaida shi. Tana ji ya ɗan jim ya yi cikin zuciyar shi ya ce, kai Abdulkarim, ka ajiye komai ka amshi matarka, don Momi ba ta da wasa. Duk da kanshi ya ce, Momi, don Allah ki haƙuri, zan tafi da matata yau, ba na jin daɗin gidan ni kaɗai. Kanke fuska Momi ta yi sosai sannan ta ce, wace matarka? Ina ka kusa aure? Ina jiran takardar Amira, dan ba za ta koma gidanka ba tunda ba ka son ta. Kana so ta koma don ta yi maka gadin gida ba don kewarta ba, to babu inda za ta je, can ka auro wadda kake so. Miƙa Momi ta yi za ta bar falon. Abdulkarim ya yi saurin riƙe ƙafarta cikin raunin murya ya ce, Momi, don Allah ki taimake ni, ba zan iya sakin Amira ba, wallahi ina son ta, don Allah Momi, kasa bacci nake yi a kowane dare, ba zan iya zama ba tare da Amira ba. Haba Hajiya Aisha, ki bar shi mana, cewar Alhaji Umar da ya shigo yanzu. Cikin murna Abdulkarim ya miƙe ya tarbo shi, sai da ya zauna ita ma Momi zama ta yi. Abdul Hakim, ɗauki matarka ku tafi, tun daga haihuwa a ce har yanzu baki bashi matar shi ba. Amira, ta shi mijinki. Kallon shi Momi ta yi ta ce, duk abin da ka yanke a kansu daidai ne, dan ba su da uban da ya fi ka yanzu. Amira, ku je, Allah ya miki albarka, ki min biyayya tamkar ni ce mahaifiyarki. Kai kuma Abdulhakim, wallahi idan ka sake na ji wani abun da ba daidai ba sai na yi mugun ɓata maka rai. Ajiyar zuciya suka sauke su duka. Godiya Amira ta yi Momi da Daddy akan karamcin da suka yi mata. Shi ma Abdulhakim godiya ya yi. Murmushi Momi da ita ce, idan Son ya kai yayi a kawo min shi. Jinjina kai Abdulkarim ya yi, tab salon da kananki amshe min shi, gaskiya Momi sai dai ya zo miki yawo. Sakin baki Momi ta yi saboda mamaki, taɗa baki dai ta ce, Da yawa ma bana so, bari Afan ya zo ya bani Sa'id da Baby, kai kuma ka riƙe. Dariya Abdulkarim yayi ya ce, "Tab Mommy, wannan uban son yara ne zai baki kuma har yara biyu, tab." Canza fuska ta yi, ganin haka ya sanya shi yin ciki wajen Amira. Shiru ya ratsa falon na wasu daƙiƙu. Alhaji Umar ya fara magana, "Hajiya Aisha, na ji ki shiru akan maganar mu, ba fa kin wuce munzalin aure ba ne, da ki auri wani ai gara ni ko? Dan Allah kar mu wahalar da juna, saboda mu ba yara ba ne. Shi yasa na taso na ji amsa baki da baki. Zan dawo nan Najeriya na ci gaba da business ɗina saboda ke." Ajiyar zuciya Hajiya Aisha ta sauke ta ce, "Na ce ka bari zan yi shawara da son za su zo bikin Ashirif da Amina saura 2 weeks. Na fi so mu yi magana baki da baki da shi akan na kira shi a waya, hakan zai fi." Murmushi Alhaji Umar yayi ya ce, "Ai tuni mun gama magana da Afan, ya kuma amince 100%. Shi ma Abdulkarim ya sani kuma ya ba da goyon baya kamar yadda brodan shi ya bayar." Miƙewa Hajiya Aisha dai ta ce, "Ka ce sai da kuka gama yanke shawara da hukunci kafin ka nemi magana na ko? To ai shikenan, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Cikin matuƙar farin ciki ya ce, "Amin." Soyayya mai ƙarfi Abdulkarim da Amira suke gudanarwa. Amira ta yarda da cewa namiji baya kaɗan, namiji baya kaɗan. Shi ma Abdulkarim ɗaukar ta yake tamkar 'yar ƙaramar yarinya wanda bata wuce shekara 18 ba. Yau dan da Kausar suka sauka Najeriya shi da 'yan huɗu shi cikin farin ciki. Yau bikin Ashirif da Amina ya rage saura 10 days, wato kwana 10, kuma ana gobe za a ɗaura auren Alhaji Umar da Hajiya Aisha. An ɗaura auren Hajiya Aisha da Alhaji Umar cikin farin ciki. Alhaji Umar ya dawo Najeriya da zama shi da yaran shi biyu, Aiman da Zara. Allah sarki Siyama, lokacin da labarin auren Alhaji Umar ya iske Ammi, suma ta yi bayan ta farfaɗo ciwon ta ya tashi, wanda mutuwar Siyama ta sa ta same ta, wato hawan jini. An shiga shagalin bikin Ashirif da Amina. Bikin baƙi ne aka yi na gani na faɗa, abin sai dai a ce masha Allah. Bayan biki Ashirif da Amina da 2 weeks don suka fara shirin komawa Saudiya. Momi tana ta nuna ta fi son zaman shi a nan, ganin ta damu ya sa Don yi mata alkawarin dawowa Najeriya gaba ɗaya, amma bayan shekara 5. Sosai Momi ta razana da jin shekarun, amma sai ta danne ta ce, "Allah ya sa muna da rabon ganin lokacin. Idan Said da Baby sun isa yaye, zan ɗauke su, sai ku riƙe Hanif da Aisha." Sosai Don ya girgiza da jin buƙatar Momi har su biyu. Saurin dannewa ya yi dan ba zai iya yi mata musu ba. Amsawa ya da "Allah ya kai mu", yana mai bayyana murmushi saman fuskan shi. Murmushi Momi ta yi da ji ta ji daɗi sosai, duk da ta san murmushin ƙarfin hali yayi Don yayi, tana jin daɗin biyayyar da Don yake yi mata. A fili ta ce, "Allah ya yi miki albarka Kausar, na san duk da taimakonki wajen dawowa da soyayyar Don gare ni, da bai sa'ar mata ba da ƙila ya bar ni har abada. Allah albarkaci rayuwanku baki ɗaya." Tsaye kenan. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Alan na kawo ƙarshen wannan littafi mai suna Rufaffiyar Zuciya. Darasin da ke ciki Allah ya ba mu ikon amfana da shi, kuskuren da ke ciki kuma Allah ya fi mana, Allah ya fi mana. Daka ni na kuɗan Bello, na gode sosai. Tamad billahi. Mu haɗu a littafi mu wani kala daban in ke nufi don wannan gan ya ƙare. To, sannan kuma ina muku tallar littafi na mai suna Dangin Juna, Dangin Juna, da kuma littafi na mai suna Ni da Abokin Babana, Ni da Abokin Babana. Na gode sosai. Sannan kuma masoya Ɗan Bello, akwai shagonmu da muka buɗe a mutum biyu a unguwar Maƙera, kusa da Maƙera, Maƙera ƙarami, Wajen gidan Aminu Mai Kaset, Mangarori kenan, Mataguru, ko in ce dai Makera Ƙarami. To sai kun zo, muna jiran ku. Akwai littafi latest masu daɗi, masu daɗin gaske, wanda za ku samu littafi kala-kala daban-daban. Akwai na Ɗan Hamza, akwai na Sadiq Namiji One, akwai na Ɗan Salma, akwai na wani Ɗan Bello, akwai na Abokiyar Hira, akwai na Waliyillah, akwai na Maman Yusuf, akwai na waye, duk dai wanda kuke buƙata kala-kala, babu wanda babu. To sai na kalle ku, na gode sosai. Sannan kuma maganan magani, magani mata, mata iyayenmu, ya kamata a ce kowace mace ya zamana ta san kanta. Kamar ya kenan ta san kanta? To shine ya kamata a ce mace a koda yaushe ya zamana kina gyara jikinki. Maganan maganin ni'ima, maganin ni'ima ya kamata a ce kuna amfani da shi gaskiya mata, saboda kuna da sakaci sosai. Da ki ga mace ta haifi yaro ɗaya, biyu, ya kiga ta zo kunya, ta dawo tsohuwa. To me yasa haka? Rashin gyara. Amma muddin akwai gyara, wallahi mace da aka yi haifan yara biyar, nonon ta na tsaye, yana tsaye car, Allah bai kwanta ba. Sannan kuma maganan maganin ni'ima, ya kamata a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo dai shige ki, dai shige ki, ya ji ki sabuwa dal, ya ji ki yana shigan ki da ƙyar, ko ba ka ba? Ba sai ya kai ga lokacin daren farko ba, a'a, babu. Ko da bai kai daren farko ba, amma dai zai ji ki yana shigan ki da ƙyar, da ki ji yana sambatu. A'a, abun da baki shina ba zai faɗa, da ya ce, "Amarya, wallahi na manta, akwai abun da na siya dama ban gaya miki ba, ai na siya fili, a'a na siya mota, a'a na siya wani gida, na saka yan haya, a'a kaza kaza, daman dai ina son gaya miki ne ban." Kuma duk wannan fa sambatu ne kawai saboda ya shige ki ne, ya ji ki kin kai mishi karo, ya ji ki yadda yake so, da ki ji yana ƙanƙame ki, yana cin ki yadda ya kamata, zai da ki ji shi kawai, eh, ba wani, ba wata a gaban shi sai ke. In ya je kasuwa yana tunanin ki, in ya je ina ke ce a ransa, in me ma yake ke ce a ransa, atamfa yake sayarwa kasuwa, a'a me meye, a'a shago ne, a'a ɗan acaɓa ne, a'a ofis ne, a'a meye ne, ke ce a ransa. Saboda me? Saboda kin gyara kanki. Kuma abun da zaki gyara kanki abu guda uku ne, tsanani biyar. Kin ga na ɗaya, da ki gyara kanki, ya zamana jikinki gaba ɗaya kina ɗaukan ƙamshi a koda yaushe. To namiji na son haka, kina ɗaukan ƙamshi a koda yaushe. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, ya zamana bakinki shi ma kina wanke shi yana ƙamshi. Akwai magani shi ma wannan, kina brush bakinki yana ƙamshi. Kin ga biyu kenan. Sannan kuma na uku, ya zamana mijinki kina da ni'ima sosai, kina da ni'ima a jikinki. Da zaran ya zo dai shige ki, dai ji ki da ni'imanki, yana shiga da ƙyar. Sannan ya shiga zai ji baya so ya fita saboda kin kai masa karo yadda yake so. Sannan kuma ya zamana nononki yana tsaye, kina shan magani yana tsaye. Maganin Islamic chemist ne, kina sha nononki na tsaye. Kin gane? Saboda zaran ya shawo dungu, idan abun da ke fara kallo kenan a jikinki nononki, to ya zama nononki yana tsaye. Kin gane? Idan kuma bayan ki ne, zamana shi ma akwai magani, zaki cif cif ki lub lub yadda ya kamata. Idan kuma duk dai abun da mijinki yake buƙata, ya kamata a ce kin gyara shi, kin gyara shi saboda ki zama kin cire tuta, baya ganin kowa a gabansa sai ke. To, an bar ku dai a haka. Ga wanda yake buƙatan ƙarin bayani, sai ya kira Ɗan Bello kamar haka, ya tambaye shi yaya kaza ya kaza yake. Ni kuma Allah ya yarda zan ba shi cikakken amsa. Idan kuma kana gari ɗaya da ni, za ka iya zuwa inda nake ka same ni domin ka ji yadda abun yake wanda baka gane ba. Amma dai ga numban waya na, da kira ni kamar haka a ji ƙarin bayani: 070 36 080 130. Na gode sosai. Sai na ji ku masoya Ɗan Bello. Na gode sosai. Ni Ɗan Bello naku, wannan mara jin maganan nan, yaron Bini Hamza. Na gode sosai. Oh, na manta da wani bayani guda ɗaya. Masu shiga group ɗinmu na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake.
Ga wanda ke buƙatar shiga group ɗinmu na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake, zai kira ya tambaya group ɗinmu na WhatsApp. To, sai na ji ku.